Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci. Karatu na 59 wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada a manta, a karatu na baya mun tsaya inda Abdin suka ci gaba da tattaunawa da wannan ɗan uwa nasa mai suna Yunusu a karo na farko tun bayan daɗewa da suka yi ba su gana ba. Yunusu ya murmushi, kana fatan na mutu a yayin da kake laɓe kana jira. Daga zarar na faɗi sai ka ƙara sarrafa ruhina ko? Ko kuma kai kana jira na mutu ka sarrafa nawa ruhin ba? In ji Abdin. Su biyun suka kalli juna, a zahiri kowannensu yana da kokwanto akan yadda kurkukun take aiki. Ba su da tabbas akan abin da zai faru idan sun mutu, saboda haka suna jin tsoron kada su mutu ɗan uwan nasu ya sarrafa ruhinsu. A taƙaice ma, Abdin bai ma gama yarda da cewa Munik ce take neman ƙwace masa fasaha ba. Akwai yiwuwar shiri ne kawai tsakaninta da Yunus, ko babu komai Munik ba ta da alaƙa da gidan Nuhu. Wannan fasaha kuma gado ce daga kakansu Nuhu, ta yaya za a yi wani bare ya iya sarrafa ta? Shi yasa na ce mu haɗa kai, da ni da kai mu kashe ta. Daga baya sai mu yi shawara akan yadda za ka dawo min da fasahata. Abdin ya girgiza kai. Ina asalin jikinka yake? Tuntuni dai ya daɗe da gane cewa saurayin da ke gabansa ba fa cikakken ruhi ba ne. Shi ba za a ce masa mutum mutumi ba to amma kuma ba cikakken mutum ba ne. Nan muka tsaya wancan karatun, yanzu za mu ɗora. Kaɗai wanda suka yi zurfi akan ilimin ruhi da rayuwa ne za su iya ganewa. Yunus ya fashe da dariya. Kana tunanin idan ban ji shawarar da ka yanke ba, zan bayyana kaina ne? Abdin ya kaɗa kafaɗa. Ko kuma saboda wani dalili ba za ka iya bayyana kanka ba? Akwai abubuwa biyu da Abdin yake tunani. Ko dai da gaske asalin Yunus yana cikin wannan gari, ko kuma baya cikin garin don ba zai iya zuwa ba, saboda haka yake amfani da wannan tsagin ruhi nasa. Kowanne ka ɗauka yana da tasa matsala. Idan Yunus yana kusa, hatsarin da yake tattare da Abdin ya ƙaru matuƙa, domin kuwa ba shi da nutsuwar cewa zai iya kashe shi a yanzu. Musamman duba ga cewa bai san asalin ƙarfin ɗan uwan nasa ba a yanzu, da kuma cewa bai ma san me ya faru da shi ba bayan wannan tsawon shekaru da rabuwarsu. Idan kuma tsagin ruhi ne a gabansa, kuma Yunusun asali baya garin, hakan yana nufin tsagin ruhin Yunusu kaɗai ya isa ya juya tunanin mutane sama da 100,000 a lokaci guda. Hakan kuma yana nufin ƙarfin asalin ruhin jikin nasa ya riga ya daɗe da haura matakin Deba. Akwai yiwuwar tuni ya kai matakin da Binasanti da Archbishop kuma gaba da haka. Tuntuni wannan kaso biyu na ma'abota Izza da Binasanti da Archbishop su ne suka sa Abdin a gaba. Ba abu ne mai kyau ba a ce Yunus ya kai wannan mataki, musamman fa duba ga cewa Yunusun yana cikin kurkukun lokaci. Hasali ma idan dai har ya kai wannan mataki, cin galaba a kansa zai zama wani abu ne wanda ba zai yiwu ba. Abdin yana ji a ransa hatta duniya asali ba fa biyar da za su yi da wanda ya kai wannan mataki kuma yake cikin kurkukun lokaci. Da kai da duniya asali babu bambanci a gurina. Ta yaya zan gane ba bakin ku ɗaya ba? Kwanan nan na ga wani wakilin Stadium yana yi masa aiki. Na ga ƙabilar Nanata suna yi masa aiki. Shin me ya shaida kai ɗin ba aiki kake yi masa ba? Wataƙila ma kai ɗin mutum mutumi ne. A cikin zuciyarsa ya faɗi jimla ta ƙarshe, to amma kuma abin da yake nufi a bayyane yake akan fuskarsa. Ƙabilan Nanata da Barahan duk suna tare da duniya asali. Abin da baka sani ba shine Munik ba ita ce asalin sarauniyar Nanata ba. Ta kashe asalin sarauniyar kuma ta maye gurbinta shekaru da dama da suka wuce. Ina kyautata zaton shi ma Barahan ba daga wannan duniya yake ba. Ba wannan ce duniya ta farko da suka ci ba. Akwai manyan ma'abota izza guda 13 wanda suke kiran kansu da Citadel. Bincikena ya nuna su ne suke yawo suna zuƙe duniyoyi domin dai su ƙara wa duniya asali girma da albarkatu. Ba ni da tabbas a kai, amma ina kyautata zaton Munik da Barhan Suna daga cikin wannan ƙungiya mai suna Citadel. Sauran wanda ka gani sun kawo mana hari daga duniyar Faba suka zo. Yadda na samu bayani, duniyar asali ta daɗe da mallake duniyar Faba. Amma maimakon su zuƙe duniyar yadda suka saba yi, sai suka mayar da mutanen ciki bayi domin dai su rinƙa tura su zuwa wasu duniyoyi irin namu suna yi musu aiki. Wannan fa shi ne halin da muke ciki. Abdin ya saurara a hankali sannan ya kaɗa kafaɗa. Duk da haka bai nuna baka cikinsu ba. Yunus ya yi dariya, kana tunanin idan ina cikinsu zan bayyana maka wannan sirri? Abdin ya ɗan rantsa ido, a zahiri Yunus ya fi duniyar asali sharri a gurinsa. Ko kaɗan baya son haɗa kai da shi, to amma yadda abubuwa suke tafiya ta bayyana bai san komai akan mutanen da yake fuskanta ba. Sai fa yanzu ya ji sunan ruwan Zaiba, Barahan, ga kuma wata ƙungiya wai ita Citadel, ita ma duk yanzu ya fara jinta. Ga bayanin da ya samu dangane da Munich da fasaharta. Amma abin tambaya shi ne, ya aka yi Yunus ya san wannan abubuwa shi kuma bai sani ba? Me kai bayan ka bar gida? A yanzu me kake yi? Wane matakin izza kake? Daga wace nahiyar ka zo? Saboda dai ba zan yarda ka ce min dama can kana wannan nahiya kana rayuwa ba. Yunusu ya yi tsammanin tuntuni ɗan uwan nasa da wannan tambayoyi zai fara bayan sun haɗu. Ana kirana da Shehu Yunus. Ina zaune a Judhausen. Abdin ya yamutse fuska. Shehu Yunusu ya fashe da ƙaramar dariya. Kana tunanin ban zauna a kudu ba ne? Babu wani Shehu Yunusu a Judhausen. Shi sa na ce kai ɗin ba abin yadda ba ne. Yunus ya haɗe gira. Ni ne shugaban da ke ƙololuwar saman kowane shehu. Ta wace hanya kake tunanin gama garin ɗalibi zai san da samuwata? Matakin izzata kuwa ina matakin Deba. Kada ka damu, zaɓi nake baka. Za ka iya zuwa ka yi tunani a kai. A halin yanzu baka san inda Munich take ba. Sannan kuma ka yi sani ina da hanyoyi da zan tabbatar baka samu ƙarin izza ba in dai baka yi abin da nake so ba. Na san zuwa yanzu ka fuskanci abin da zan iya yi. Me kake tunani zai faru idan ka mutu a 'yan daƙiƙu kaɗan masu zuwa? In ji Abdin. Har yanzu fuskarsa bata canza ba, amma izzarsa ta juya zuwa sifar mashi. Yunus ya ɗan rintsa ido kafin ya murmushi. Kashe ni ba zai canza komai ba. Amma idan muka haɗa kai, kowa a cikinmu zai amfana. Duk da yake cewa zan karɓi fasahata bayan mun yi nasara, ina ganin za ka fi samun nutsuwa a ce ni ne ba ita ba ce. Abdin ya fuskanci halin da yake ciki. Gaba da bayansa duk maƙiya ne. Tsakanin Malik da Yunusu kowa mutuwarsa yake nema. Kawai dai a cikinsu kowa da nasa dalilin. Sannan kuma ya san ba zai iya fuskantar wannan ma'abota izza biyu a lokaci guda ba. Saboda haka haɗa kai da Yunusu yana da nasa amfanin. To amma kuma babbar tambaya a nan ita ce, a cikin maganganun Yunusu nawa ne gaskiya? Har yanzu Abdin yana ji a ransa akwai abubuwa da dama da Yunusun yake ɓoye masa. Kai, me suka tattauna da Munich wata ɗaya da ya wuce? Tunda yake dai saurayin ya bayyana masa ya kuma tabbatar masa da cewa sun haɗu da Munich ɗin kuma sun tattauna. Sannan ma ya aka ya san Munich, me alaƙarsu? Ta hanyar Juwaira Munich ta samu labarin kurkukun lokaci. To amma fa hakan baya nufin Yunusu ba shi da sa hannu a ciki. A daidai wannan lokaci allon da ke tsarin ruhinsa ya haske. Fasahar Nuhu 64 a kan 36. Wani abu mai ɗaci ya taso wuyan Abdin ya tsaya. Wannan saƙo ba na alheri ba ne. A lokacin da ya farka fasahar tana matakin 65 a kan 35. A yanzu kuma ta ƙara canjawa. Munich ko kuma Yunusu sun ƙara jan kaso guda daga cikin kasansa. Ya yi nazarin fuskar ɗan uwan nasa.
Ko kaɗan babu alamun canji ko kuma annashuwa a kai. Akwai yiwuwar bai ma kula wani abu ya faru ba. Idan kuwa hakan ne, to tabbas Malik ita ce take da sa hannu cikin zuƙe masa fasaha. Ka san inda take? Abdin ya tambaya. Yunusu ya girgiza kai. Amma da taimakonka zan iya sani, abin da kawai nake buƙata shine na haɗa izzata da taka. Abdin ya murmushi, daga zarar sun haɗa izza, Yunusu zai karanta tsarin ruhinsa, ya san adadin izzarsa da kuma halin da fasahohinsa suke ciki. Babu yadda za a yi ya bari haka ta faru. Banda wannan, sai kuma me za ka taimaka da shi idan na karɓe ka? Zan yi amfani da ƙarfina wajen kashe ta. Bana jin akwai wani abu da zan ba ka wanda ya wuce wannan. Idan kuma akwai abin da kake buƙata, ka yi magana. Ko me idan yana ƙarƙashin ikona zan yi. Zan yi tunani, in ji Abdin. Ya miƙe tsaye zai fita, saboda wannan abubuwa biyu kaɗai baya buƙatar ya haɗa kai da Yunus. Zai iya gano inda Munik take da kansa, sannan kuma baya tunanin wani tsagi daga cikin ruhin Yunusu zai taimake shi da wani muhimmin abu. Banda ma sa masa ido da zai yi ya ga duk abin da yake yi. Kuma babu amfanin kashe shi a yanzu. Wannan Yunusun da ke gabansa kamar kawai ɗan aike ne. Yana buƙatar ya gano asalin inda Yunusun yake kafin ya motsa. Bai san haƙiƙanin shirin ɗan uwan nasa ba, a irin wannan yanayi da maƙiya suka yi yawa, zai fi kyau ya ɗan ja lokaci kafin ya fito na fito da shi. Zuwa yaushe zan jira ka? Ji Yunus. Ga dukkan alamu bai damu da tafiyar da Abdul zai yi ba. Zuwa sanda na gama tunani. Na san inda kake yanzu, da fatan ba za ka canza guri ba. Da wannan Abdin ya fice daga cikin ɗakin. A kan hanyarsa ta fita waje ya ƙara kallon Safa ‘yar uwar tasa da ke tsakar gida kafin ya fice. Kai tsaye ya wuce wajen da su Ranga da shugaba Sani suke. Malik zai fara kashewa. Ta haka ne kaɗai zai tabbatar da gaskiyar zancen Yunus. Idan da gaske ita ce take zuƙe fasahar, komai zai bayyana bayan ta mutu. Ya fi kowa sanin iyakar ƙarfinsa. Idan matakin Malik ɗaya ne da ruwan Zaiba, kashe ta abu ne mai matuƙar wahala. Saɓanin a da can, a yanzu dama ɗaya ce da shi. Idan ya bari ya mutu, Yunus zai samu abin da yake nema. Maimakon a yanzu da ake zuƙe fasahar a hankali, Yunus ya san ɗalasimin da zai zuƙe mafi yawan fasahar cikin dare ɗaya. Shi ya sa Yunus ya fi kowa haɗari, kuma shi ya sa tunaninsa ya fara karkata a kan Malik ce take zuƙe fasahar ba Yunusun ba. Abu na farko shi ne ya gano wajen da matar take. Abu na biyu ya ƙara yawan izzarsa. Da shekarun izza 5,000 yana ji a jikinsa zai iya kashe ta idan dai har sun yi gaba da gaba shi da ita. To amma matsalar ita ce matar tana da mutum-mutumi matakin Deba. Idan Abdin bai shirya ba, akwai yiwuwar abin da ya faru a baya ya maimaita kansa. Ko kuma mutum-mutumin su zuƙe dukkan izzarsa kafin ma ya kai gare ta. Sannan kuma ga Yunus yana gefe yana kallo. Shekarun izza 5,000 sun yi kaɗan. Aƙalla yana buƙatar shekarun izza 15,000. 5,000 ya kashe Munik, 5 ya kashe mutum-mutuminta, 5 kuma ya kashe Yunusu. To amma samun wannan adadin izza zai ɗauki lokaci. Hakan ba zai yiwu ba idan dai Yunus yana gefe yana damunsa. Na ɗan lokaci zai nuna wa Yunusu kamar zai haɗa kai da shi kafin ya kai matakin izzar da yake nema. Yana cikin tunani ya ƙaraso wani fili. Wata 'yar runduna ta aƙalla mutum 500 sun kewaye mutum kamar 200 suna harbinsu da kibbau. Abdin ya tashi sama ya dunƙule hannu ya kai duka ƙasa. Ƙananan ƙawanyoyin walƙiya marasa adadi suka fita daga hannunsa suka rufe filin yaƙin. Kowace ƙawanya ta dira a kan mutum guda ta narka shi zuwa toka. A lokacin da komai ya lafa, babu kowa a filin sai tawagar da a da can ita aka zagaye ake harbi. Ko kaɗan babu abin da ya samu wannan tawaga. Kai ka ce harin ya tsame su ya kuma ware su a gefe.
Domin dai baya son ya cutar da su. Shugaba Sani da Ranga suka ƙaraso da gudu suka zube a gabansa. Wannan mutane guda biyu su ne shugabannin wannan tawaga da Abdin ya ceta. Kwamanda! Ran Abdin a ɓace yake, saboda haka bai ma tsaya jin bayaninsu ba. Kai tsaye ya tashi sama ya ɓace a kan iska. A lokaci na gaba da ya bayyana yana can sararin samaniya. Ya zuba shekaru 10 na izza a cikin muryarsa ya magana. Duk wanda ya san ya shigo garin nan a wata guda da ya wuce ya fito. Umarni ne ya bayar, kuma muryarsa ta karaɗe ko'ina a cikin garin. To amma mutane da yawa da ke cikin garin a yanzu ba su ma san shi ba. Da dama kawai ɗaga kai suka yi suna kallonsa. Wasu murmushi suka fara yi suna tunanin ko ɗan wasan kwaikwayo ne. Da dama sun ci gaba da harkokin gabansu ne kawai kamar ma ba su gan shi ba kuma ba su ji shi ba. ‘Yan kaɗan sun ɗan sha jinin jikinsu, ganin cewa Abdin yana iya tashi sama, sannan kuma ba sa jin adadin izzarsa komai yadda suka duba. Mutane kaɗan sun gane fuskar Abdin, wanda su ne ‘yan asalin garin tun kafin Abdin ya suma. Sai dai labarin da yake kewayawa ko'ina a garin shi ne kwamandan da suka sani ya mutu. Waye wannan mutum mai kama da shi? Wannan ita ce tambayar da take cikin rayukansu. Abdin ya ɓace ya shiga jikin ginin da ke ƙasansa. Ginin ya yi ƙara ya tarwatse. Duwatsun da aka yi ginin da su suka haɗe guri guda suka juye zuwa siffar mutum-mutumi. Basamudan mutum-mutumin na ƙasa ya ɗaga hannayensa biyu sama ya watso mutane daga ciki. Wannan mutane su ne asalin wanda suke cikin gidan kafin ya ruguza shi. A halin yanzu ya watso su ƙasa suna ta juye-juye sun ma kasa gane haƙiƙanin me ya faru. Mutum-mutumin ya juya gabas da yamma, kudu da arewa, kafin ya kalli mutanen da ke ƙasa kamar yana gaya musu idan akwai mai ja ya fito. Waje ya tsit babu mai motsi, numfashi ma a hankali suke yi. Bayan kimanin minti guda, mutum-mutumin ya daina motsi. Sai dai kafin mutane su saki numfashinsu, gida na gaba ya ƙara tarwatsewa. Ba jimawa sai ihu ya fara tashi daga kowane sashe na cikin garin. Cikin minti guda, Abdin ya rushe gidaje sama da 50. A kowane lokaci baya kashe na ciki, sai dai kawai kaga ya yi watso na cikinsu, komai girman izzarsu kuwa. Dan dole kowa ya fito waje ya amsa kiran kwamanda. Abdin ya baza yanayin izzarsa, ya tabbatar duk wani mai izza ta ku zo mu gani ya hallara. Har yanzu akwai mutane da yawa a cikin gidajen, to amma za ka iya cewa mafi yawansu sun riga sun gama tsorata, wasu ma sun sume, kuma da dama daga cikinsu ba su da izza. Saboda gidajen da ya rushe an samu fili makeke a tsakiyar garin. Ya tashi sama kan iska ya yi nazarin wannan mutane da ke ƙasansa. Idanunsa suna cike da hasken walƙiya kamar zai ƙone duniya baki ɗaya. Waye kai? Wani babban mutum sanye da kayan sarauta ya ciji haƙora ya tambaya cikin ƙinƙina. Abdin ya kula cewa ƙafafunsa rawa suke yi a yayin da yake yin maganar. Duk cikin tawagar wadda ta haura ta mutum 10,000, 15,000 masu izza ma kenan, babu Sido ba ko guda ɗaya a ciki. Mutane kaɗan ne suka kai ƙololuwar sammai, kuma su ma sun yi shiru sun saje da ragowar. Duk wanda ya duba ya hanga ya ga cewa fa baya ganin adadin izza Abdin, sai kawai ka ga ya sunkuyi da kai ya saje da sauran ma'abota izzar ƙananu. Kafin Abdin ya ba da amsa, Sadauki sanye da kayan yaƙi ya fito daga cikin ƙarƙashin ƙasa a daidai bayan mutumin da ya maganar. Kafin ma wani ya waiwaya, Sadaukin ya daki ƙafan mutumin.
Ƙarar ɓallewar ƙashi ta yi sama. Mutumin ya zube ƙasa kan gwiwoyinsa. Nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.